Allah yusallit alaihim aduwwan min ghairihim. Kuma na roƙi Ubangiji, ya Allah, duk bugawa da za a yi, duk wani mugu maƙiyin Allah, kafiri, Allah kakka ba shi iko akan al'ummar Annabi, akan musulmi, min ghairihim. Jama'an ji wannan ya kamata maimaita shi, wanda muke gaya musu cewa mu mun dogara ga Allah ne. Waɗanda suke ce za su iya kara da mu, wallahi ba za su iya ba, domin mu manzon Allah ya riga ya roƙa mana. Ko sun yarda ko ba su yarda ba, ko sun gane ko ba su gane ba, bari in sake karanta nasu hadisi: Allah yusallita alaihim aduwan min ghairihim fa ataniha. Ban sake karanta hadisin: Allah yusallita alaihim aduwan min ghairihim fa ataniha. Allah sallallahu alaihi wasallam ce, na roƙi Ubangiji na kar ya sarautar da wasu maƙiyanmu, maƙiyan addininmu, masu faɗa da mu wanda ba mu ba. Allah ne kuma ya lamunce mu. La'agliban na ana wa rusuli inna Allah laqawiyyun aziz. Allah ya faɗa wani hadis a aya ta Alƙur'ani, ita sai na yi rinjaye ni da manzona. In kowa bai ba, to ni zan yi rinjaye da manzona, in ji Ubangiji wanda ke mahallicin kowa da komai. Sannan wasu alduhu Allah ya ja'ala ba'asahum bainahum faman'ani. Amma na roƙi Ubangiji rigingimu kai shiga tsakaninmu a ta karanka da ma, to nan kan Allah bai bani ba. Da haka za a yi ta rigima, wasu su balle nan su yi can, wasu su balle su yi nan. Wannan kan za a yi ta internal crisis. Wannan ba za a ce ba za a yi ba, za a yi. Wannan kan yana nan, an gane ko? Shine gaddama da saɓani tsakanin al'umma, wannan kan ba zai.